Muna ƙara kira ga gwamnati, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace. Kar ku bar wannan matsalar da kuke da hanyar magance ta, ku bar ta ta zama matsala. Kalma ɗaya shugaban ƙasa ya amfani da ita, "Fuel subsidy is gone." In ya ce "Fuel subsidy is back," magana ya ƙare. Haka ne, ya ƙare ko bai ƙare ba? Ya ƙare, ya ƙare. Dukiyar nan dukiyar al'umma ce. Duk yadda kai a fasalinka da lissafinka kake so ka gyara, in su sun ce ga abin da suke so, ba demokradiyya ba kenan? In 'yan Najeriya sun ce bajet ɗin ƙasansu kwaɗi suke so a sayo musu, a demokradiyya kwaɗi za ka musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan sun ce ga abin da suke so, kun ce gwamnati ce ta mutane da aka yi ta domin mutane, kuma mutane ne za su gudanar da ita. To idan grant ɗinsu suka ce a sayo musu kwaɗi, dole in dai demokradiyya na ka sayo musu kwaɗinsu. To ga abin da yake damunsu, don me daka musu abin da ba shi ba ne suke so? Jama'a, mun fahimta? Da haka aka yaudari mutane, su masana ce ai subsidy waɗansu tsirarun mutane ne suke ci, talakawa ma ba su san amfaninsa ba. Yanzu akwai talakan da sai ce bai san amfanin subsidy ba? Yanzu kai ba da ka gwammaci wancan tsirarun su yi ta cin abin da za su ci a dawo maka da shi ba? Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya saukar da aminci cikin ƙasarmu. Allah kuma ya kame hannun maɓarnatanmu da wawayenmu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Allah ya sa waɗannan abubuwa su zo su wuce a cikin aminci. Allah kuma ya saukar mana sauƙi da aminci. Waɗannan ababa da muka ambata shawara ce.